Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Cikin Humaira na ta tsufa a haka har ta shiga watan haihuwarta, wanda zuwa wannan lokacin tuni sun gama siyan duk wani kayan haihuwa, ita kaɗai suke jira. Gashi cikin yayi girma sosai, duk ya canza ma Humaira halitta, ta koma kamar ba ita ba. Ba tare da Humaira ta sani ba, Umma ta kira Inna Balaraba ta ce mata za ta maida ni gida na haihu cikin dangi, tun da can ba kowa kuma miji ba mazauni ba. Da gani har Mai Nasara Umma bata shawarce mu ba, sai dai kawai ta kira shi a waya ta gaya mai gobe za ta je Kaduna ta taho da ni, za ta maida ni Ringim na haihu. Ba yarda ya iya, dole ya amince. Shi da kanshi ya kira ni yana gaya min. Murna ta kama ni kamar na taka rawa. Nan da nan na ce ma Mujadala ta haɗa mana kayan mu, dama kuma lokacin sun samu hutu, abin ya zo a daidai kenan. Ko kafin washe gari mun gama haɗa komai. Umma na zuwa ba mu tsaya ba, muka rufe gidan muka wuce daga Kaduna Ringim muka nufa direct. Ko da muka isa har an gyara min ɗakin Hajjo inda zan zauna na yi jego na, wanda Hajiya da kanta za ta dawo nan in na haihu ta dinga kula da ni. Kayan da muka zo da shi sai da ya kusa cika ɗakin fani na sai na sakawa na. Nan fa makota sai shigowa suke suna magana sannu da zuwa. Ana kuma kallon kayan da muka zo da shi. Nan Umma ta kwana, sai washe gari ta koma Kano ta bar ni a gidanmu. Wanda farin cikin hakan ya kasa ɓoyuwa a cikin raina, duk da shi gogon bai so na taho gida haihuwa ba, amma ba shi da yarda zai yi, dole ne ya haƙura saboda ba zai iya ja da umarnin Umma ba. Dole na bi umarnin Mai Nasara, inda ya matsa min sai na riƙa zuwa babban asibitin janaral na garin Ringim ana duba lafiyata. Ba yadda na iya, haka na dinka zuwa ana duba lafiyata lokaci bayan lokaci, tunda haihuwan shiru har na wuce wata 9 amma ba wani labari. Hajiya dai tana ta ƙoƙarin taimaka min da wasu magungunan gargajiya da maganin sanyi. Duk da shi Mai Nasara ya nuna baya son ina shan maganin gargajiya, amma ba zan iya yi ma Hajiya gaddama ba domin kamar uwa take gare ni. Aliya kuwa kusan kullum tana wajena muna shan hiranmu. Baban gida kuwa sai girma yake, ya samu nono mai kyau. Umma kuwa tana kira na ko da yaushe, in kuma ta samu lokaci za ta zo ta duba ni ta koma. Sarayya ta zo har Ringim, da na kira ta na shaida mata na dawo gida zan haihu. Ta ce min suna Yola sun je hutu, in sun dawo za ta zo ta duba ni. Sai kuwa gashi ta zo ta wuni, sai la'asar ta koma, da yake a motar haya ta zo. Bashir ɗin aiki yayi mai yawa bai samu zuwa ba. Tun da Humaira ta dawo gida Mai Nasara bai samu zuwa ba, domin yana can yana cikun-cikun barin aiki da wannan kamfanin saboda Humaira ta dawo kusa da shi. Shi yasa sai dai su yi magana ta waya suna tambayar lafiyar juna. Humaira bata damu ba, sanin yanayin aikin nashi tausaya masa take saboda baya samun hutu shi kansa ma, ballantana na wani, kullum cikin tuƙi kamar wani inji. Sai da na shafe wata ɗaya a gida kafin wata ranar Juma'a da safe Humaira ta tashi da naƙuda, wadda cikin ikon Allah aka kwashe ta zuwa babban asibitin General Ringim. Nan da nan aka karɓe ta zuwa cikin labour. Humaira ta kwashe tsawon awa 5 tana naƙuda bata haihu ba. Tun ana ganin abin na wasa ne sai kuma abu ya zama gaske. Dole aka kira Umma aka sanar mata, ita kuma ta kira Mai Nasara ta sanar da shi halin da ake ciki. Hankalin Mai Nasara ya tashi matuƙa, dama abin da yake tsoro kenan. Tun farko ya ɗaga ya kira Nura ya ce mai yana Kaduna, sai ya kira Musti shine ya ce yana Kano. Nan ya faɗa mai halin da ake ciki, ya kuma roƙe shi da ya tsaya mai kan komai. Haka ko aka yi. Umma bata ma tsaya jiran Musti ba, direba ya kwashe ta zuwa Ringim. Ta je ba daɗewa sai ga Musti ɗin ya iso. Lokacin da yake gana da babban likita, kiran Mai Nasara ya shigo wayarsa, nan ya ɗaga suka yi magana, ya kuma ce ya ba mu likitan waya. Cikin tashin hankali Mai Nasara ke masifa, wani irin abu ne haka, za su bar mai naƙuda har wani lokaci bata haihu ba. Likita shi kuma yana ƙoƙarin kwantar mai da Mai Nasara hankali, wanda kawai ya kashe wayar ya fara tunanin biyo jirgi zuwa Kano komai dare yau. Har wajen bayan la'asar shiru Humaira bata haihu ba. Ta gama galabaita ma gaba ɗaya, har likitocin sun fara tunanin za su yi mata aiki, sai Allah ya aiko da ikonsa. Cikin ikon Allah Humaira ta sauka lafiya. Ta samu tagwayen matanta biyu kyawawa waɗanda suka ɗauko yanayin fatarta da kuma kamannin mahaifinsa. Sai asibiti ya ruɗe da murna da hamdala, dama duk suna nan, Hajiya Inna Mero, Inna Larai, Aliya, Gaddafi, sai ya Suleiman. Mai Jidda dai tana gida ba ta jin daɗi. Ba su samu shiga wajen Humaira ba sai da aka gyara ta ita da yaran. Kana aka bar su Umma suka shigo, kowa yana rigirgen ɗaukan jariran masu ban sha'awa da kyawun ɗauka wanda aka shirya su cikin wasu kayan sanyi masu kyau da tsada. Humaira na kwance saman gadon a ɗakin da aka sauke ta na musamman. Umma ce ta ƙarasa tana jera ma Humaira sannu, wacce ke murmushi tana sunne kanta cikin kunya da kuma nauyi.
Umma fita waje ta yi ta fara kiran Daɗi ta shaida mai haihuwar Humaira. Farin ciki a cikin zuciyar Alhaji Sa'id ta kasa ɓoyuwa, ya dinka saka albarka. Daga shi Momi ta kira ta shaida mata, sai su Ziyada suka ruɗe da murna da ihun Kano za ta ɗiba. Cikin farin ciki Momi ke bada saƙon a gaida mai jego sai sun iso insha Allahu. Daga haka ta lalubi wayar Mai Nasara, amma sai ta ji wayar a kashe. Shi kuma a lokacin yana cikin jirgin da zai kawo shi Kano. Ganin bata same shi ba yasa Umma ta kira Ahil ta shaida mai haihuwar. Cikin farin ciki yake shaida ma Umma Mai Nasara yana hanya, domin shi ya kai shi filin jirgi da kanshi. Nan suka yi sallama da Umma cikin farin ciki ta koma ɗakin da mai jego take. Musti ma a nashi ɓangaren yayi ta kiran wayar Mai Nasara bai samu ba. Dole ya mai da akarar kiran nashi zuwa Nura. Ya shaida ma Nura, yayi murna sosai yana addu'ar shi ma Allah ya bashi, dan ma an ɗaga bikin shi ai da yanzu an daɗe da yi. A can gida Hajiya ta yi ta kiran waya tana faɗa ma mutane Baba Hayatu da Baba Umaru da ke gida suna kwarara ma Humaira addu'o'i. Sai suka fara hamdala da godiya ga Allah. Mutanen Dawakin Tofa kuwa Daɗi da kanshi ya kira Kawu Juma yana sanar da shi abin da ke faruwa. Su ma sun yi farin ciki da murna ƙwarai tare da addu'ar Allah ya ba uwar yaran lafiya, su kuma Allah ya raya su. Su Alima ne kaɗai ba su sani ba. Suna gida sai a lokacin Umma ta ji takaicin rashin siya ma ɗaya daga cikin su waya, da yanzu ta kira su ta sanar da su, saboda su yasa bata kwana a ringin ba. Wajen ƙarfe 5 aka sallami Humaira daga asibiti bayan kammala duk wani abin kuɗi wanda Musti ne ya gudanar da shi a madadin Mai Nasara wanda baya wajen. Sai da suka dawo gida kana Umma ta musu sallama, Hamisu direba ya ɗauke ta zuwa Kano da sallama gobe za ta dawo. Musti ya riga ta tafiya domin tun a asibiti ya yi musu sallama ya wuce. Tuni suna komawa gida Hajiya ta haɗa ruwan zafi a ƙatuwar garwan wanka domin gasa ma Humaira jiki. Inna Larai da Inna Mero suka wanke jariran nan, aka saka musu kayansu masu kyau da yarari. Ita kuma Hajiya ta gasa ma Humaira jikinta sosai da ganyen darbejiya domin ta ce wankan ganye shine wankan jegon da aka sani tun iyaye da kakanni. Ko da dare yayi, ɗakin marigayiya Hajjo ya cika da 'yan uwa da abokan arziki, ana ta zuwa ganin 'yan biyun Humaira. Su ya Murja, ya Asiya da ya Zainab duk sun zo da Mai Jidda suna ɗakin gara ba a gefe. Aliya kuwa tana rungume da yaran tana faman kallon sa a cikin ranta, tana ayyana irin kyau da kuma tsabar kamannin da yaran suka kwaso na jinin ubansu. Humaira kuwa na gefe, Hajiya ta tura mata kwano shaƙe da kunun tsamiya, sai tuwo miyar kuka da ya ji man shanu mai zafi, ta ce maza ta cinye ko ruwan nononta zai zo. Allah ya sa ma yaran ba su da rigima, an dai ba su ruwan zamzam da dabino, ba sa kuka duk da jagwalgwalar da suke sha hannun mutane. Baba Hayatu da Baba Umaru tare suka shigo ɗakin, duka aka dare aka ba su waje. Hajiya ta miƙa musu yaran, kowa ya ɗauki ɗaya. Suka yi musu addu'a kana suka miƙa ma Hajiya da Inna Mero. Suna ta mata sannu da jiki. Mai Jidda da Inna Larai suna ciki suna kallon ikon Allah a cikin ransu, kuma suna ƙara yarda da Humaira yarinya ce wacce kowa ke santa a cikin dangi. Dubi yadda Baba Hayatu da Baba Umaru ke rawar jiki, alhalin Mai Jidda sai da ta yi 7 da haihuwa kana baba ya je ya ɗauki jaririyar yi mata addu'a. Amma kalli daga haihuwar Humaira gida ya cika kamar yau ne ranar suna. Mai Jidda kuwa sai da ta share ƙwalla a cikin ranta tana ƙana yarda ma kanta ita da Humaira suna da bambanci. Ko ina ta shiga ana santa, kuma ko zaka shekara kana mata hasada ba zai mata komai ba. Ta fahimci cewa duk yadda ka kai da cikar burinka, in Allah bai so ba sai ka samu cikar burin naka kuma ka zo kana nadama. Allah ya taimake ta, ya Suleiman ya sauya mata, yanzu yana sakar mata fuska da kulawa ba kamar baya ba. Amma da farko sai da ta yi nadamar kasancewa matarsa domin ta fahimci ba ita bace a cikin ransa. Mai Nasara kuwa ƙarfe 8 na dare jirgin Azman ya sauke shi a filin jirgin Kano, daga nan kuma tashar Napep ya yi zuwa gidan Umma. Lokacin ba su daɗe da dawowa daga ringin ba. Ko da ya shigo Umma na sallah, shi yasa shi ma ya shiga ɗakinsa ya yi wanka ya rama sallolin da ke kansa. Kana ya kunna wayar da saƙon Ahil ya fara cin karo na taya shi murna, sai na Musti, sai na Nura da kuma na Muda, dukkansu suna taya shi murnar samun ƙaruwar da ya yi ne da kuma sanar da shi sun kira shi ba su samu shi ba. Dukkansu ɗaya bayan ɗaya sai da ya kira su suka gaisa suka ƙara mai barka murna. Musti kuma ya yi ta mai godiyan zuwan da ya tsaya a madadinsa. Yana shirin tashi daga sallayar da yake ne kiran Daɗi ya shigo wayarsa, shi ma dai barka suka ma juna kafin ya ba Momi ita ma ta mai barka. Kana aka ba ma su Zuhura waya suka mai barka tare da daddada mai faɗa ma Daɗi wannan sunan da su za a yi. Shi dai murmushi kaɗai yake, farin ciki ya ƙi barin ran shi. Daga nan suka yi sallama da Daɗi. Sai lokacin ya samu damar kiran Humaira, sai da yi mata kira biyu bata ɗaga ba. Hayaniya ya cika ɗakin bata ji ba. Sai a na uku ne Aliya ta miƙo mata wayar, tana ganin shi ne ta saki murmushi a cikin ranta tana tunanin sai yanzu ya samu labari. Tana ɗaga kiran ta ji aman muryarsa yana faɗin ƙawa ta gari kuma mata ta gari kuma a yau ta zama uwa ta gari. Murmushi kawai ta sakar mai ba tare da ta yi magana ba. Cikin Bayyana farin cikinsa ya furta, shigowa ta gidan Umma kenan su Alima suka tare ni da wannan labarin da ya komai sai ya min rai. Humaira, sannu, barkanmu, Allah ya raya mana su cikin farin ciki, addinin Musulunci. Da amin take amsawa cikin kunyarsa kafin ya zarce da faɗin, mai jego, ki yi haƙuri, ban cika alƙawari na ba, na zo mun yi naƙudar tare ba. Humaira ta saki yar dariya kafin ta ce, na ɗauke maka uba na gari. Sunan da ta kira shi yasa ya ji wani shauƙi kafin ya ce, ina yarana? Ko na taho a daren nan ne? Uwa ta gari marairaice mai ta yi kafin ta ce, a'a, ka bari sai gobe mana, ai muna nan ba za mu gudu ba. Yaranka kuma ga su nan hannun Aliya suna ta marmarin ganin uba na gari, za su jira ka har gobe da su da uwa ta gari gare ka insha Allah, wanda dama ɗumin jikinka kaɗai ya rage musu ba su shaƙa ba. Mai Nasara ya shafa sumar kansa yana faɗin, alhamdulillah, na gode maka Allah. Ci gaba da hira suka yi cikin wani so da ƙauna. Hayaniyar sa Alima yayi yawa a ɗakin yasa ya ce zai kira ta anjima, kana suka yanke kiran. Fitowa falo yayi suka haɗu da Umma, bakinta ya ƙi rufuwa, shi da kanshi ya rankwafa yana gaishe ta. Lokaci ɗaya mata barka, Umma ta amsa, ita ma tana yi mai barkan samun ƙaruwa. In ka kalli fuskokinsu zaka fahimci tsantsar farin ciki da suke ciki a wannan ranar. Mai Nasara kuwa ya kasa sukuni, abokan aikin shi sai kiran shi suke suna mai barka. Ahil ina ga ya sanar da su, shi kuwa ya kasa barin Humaira ta huta, sai kiranta yake a waya yana cewa ta saka mai kukan yaran ya ji. Umma kuma ta ji takaicin da ta manta bata ɗauko hoton yaran ubansu ya gansu ba. Washe gari tun 7 na safe su Umma suka ɗauki hanya har da su Alima zuwa Ringim. Ko kafin 10 na safe suna gidan su Humaira. Dole kowa ya dare daga ɗakin domin Mai Nasara ɗare-ɗare yayi kan katifar da Humaira ke jego, yana rungume da 'ya'yansa, yana jin ƙaunarsu na tsaga cikin ran shi. Kallon su yake yana tuna ranar da komai ya faru tsakaninsa da Humaira, wanda baya raba ɗaya biyu. Zafin fitar rabansu ne ya saka mai wannan mugun zazzaɓin. Farin ciki ya mamaye ransa. Humaira kuwa kallonta kawai yake yana jin wani irin santa mai ƙarfi na ƙara fusgarsa. Hatta su Alima sai da suka gansu hannunsu bai yarda ya basu ba, hatta Umma sai da ta jinjina mai da a wajen iyayensa domin ba ta san Mai Nasara da wannan rashin kunyar ba. Dole kowa ya fice aka bar sa da matarsa da 'ya'yansa. Bayan fitar Umma ya haɗa har da Humaira ya rungumi, bayan ya bata sumba mai tsawo ya ɗago yana faɗin, nagode, nagode, nagode Aisha ta. Ke ce sanadiyar da zan amsa kaina a matsayin uba yau. Hakika shigowarki cikin rayuwata ba buri bane kuma ba ra'ayina bane, sai dai kuma tsarin Allah ne, kuma ina miƙa godiya ta gare shi, ya faɗa yana sumbatar ta. Ita kuma sai kallonsa take tana murmushi da farin ciki domin godiyar ta ishe ta. Tun da ya zo wajen yake mata godiya ba adadi, kamar ba gudunmawarsa wajen samuwar yaran ba. Ba tare da shawaran kowa ba Mai Nasara ya yi ma yaran huɗu ba da sunan Hajiya da na Umma, wato Inna Amina da Umma Fatima. Sai dai ya miƙa ma Humaira yana sanar da ita sunayen da ya saka musu. Murna ya cika Humaira, fita yayi zuwa wajen Baba Umaru suka gaisa. Bayan fitar su Humaira ke faɗa masu Umma sunan yaran Rabi da Aliya. Guda suka saka suna murna, yara tun su sunan innoninsu a lokaci ɗaya. Kowa ya ji sunayen yaran sai yayi farin ciki. Inna Balaraba ta fi kowa murna domin daga Hajiyar har Umma sun cancanta kuma sun taka kowane matsayi. Zuwa yamma suka yi musu sallama suka juya har da Mai Nasara. Washe gari kuma suka dawo shi da Nura da Mustapha suka yi ma Humaira barka tare da kayan babies har da 20K ɗinsu. Ta yi ta musu godiya. Basu jima ba suka juya, suna tafiya sai ga Surayya da Bashir sun zo su ma da nasu kayan arzikin. Nan Humaira ke shaida musu yanzu su Mai Nasara suka bar nan. Bashir bai ji daɗin saɓanin da suka samu ba, amma ya ce zai kira shi ta waya. Su ma basu jima ba suka koma. A can Kano kuma Umma ta gama tsara yadda suna zai kasance. Mai Nasara kuma ya saki kuɗi, ta yi wa Humaira akwati guda na kayan fitar suna, haka yaran duk kuma a nan Kano aka ɗinka su. Maganar kuma abin yanka, shanaye biyu Umma ta ce a yanka cikin dabbobinta da kuma raguna biyar, sai buhun shinkafa uku, sai na masara da kayan cefane, sai jarkar man gyaɗa da na manja da kuma kuɗi 100,000 ta ware wanda za su tafi da shi Ringim. Daga can Dawakin Tofa kuma Madina ta zo ita da Gambo matar Kawu Juma, sai Muda har shi Saddiƙu sun zo ma Mai Nasara barka. Ana jibi suna kuma bakin Legas suka duro, Momi tare da Ummi mahaifiyar Ahil da ƙanwarsa Nihal, sai Ziyada da Zuhura da Sharifa. Daɗi bai zo ba da yake ya zo tun kwana 4 da haihuwan, ya je har Ringim ya yi barka ya saka ma yaran albarka. Washe gari ya koma Lagos. Hakika Umma ta ji daɗin ganin Ummin Ahil ta zo mata har Kano saboda haihuwar Humaira. Ta dinka ina ka saka ina ka ajiye. Tun a daren ta kira Hajiya ta gaya mata zuwansu, a gobe kuma sai an gama suna za su dawo. A daren kuma ta kira telanta ta bashi atamfofin guda.
Guda biyu, ta ce ya ɗinka ma Ummi da Nihal anko da ta yi musu na fitar suna, har da su Momi. Kafin safe kuwa ya ɗinko ya haɗo cikin kayan Humaira da na su Umma. Sai dai su Momi suka kaya suka karɓa suna ta murna domin an zama ɗaya. Da daddare kuma sai ga Ahil ya iso. Daman ya ce ma Ummi jirgin yamma zai biyo zuwa Kano, duka domin su yi ma Mai Nasara kara. Sai ga abokan juna sun sake haɗuwa waje ɗaya. Bayan haɗuwarsu na bikin Mai Nasara, gashi kuma sun ƙara haɗuwa wajen taron sunan 'ya'yansa. Allah kenan. Mai Nasara shi ya tsara tafiyar nasu. Hamisu direba ya ɗauki Umma da Ummi da Momi da Gambo, sai Nihal da kuma kaya shaƙi a bayan boot. Sai motar Mustapha, shi kuma ya ɗauki 'yan matan dukkansu. Nura kuma ya tuƙa su Mai Nasara da Siddiƙu da Muda, sai Madina da Ahil suka nufi Ringim da wuri suka isa. Daman an san da zuwansu, sun samu tarba mai kyau. 'Yan matan dai ɗakin Aliya suka yada zango, su Umma kuma ɗakin Inna Balaraba, sai Mai Nasara kuma aka sauke shi ɗakin Yaya Gaddafi da yake ƙofar gida. Gida ya cika da murna, barin ma Humaira da baki ya rufuwa, kaya kuwa sai shigowa da su ake yi. Inna Balaraba ta rasa bakin magana lokacin da Umma ta bata kuɗin hannunta da kayan da suka zo da shi, ta ce na shagalin suna ne. Makota kuwa sun cika gida suna son barka. Duk wannan abun bai tsaya ma Inna Larai a rai ba, sai uban kayan fitar sunan da ta gani ana ɗagawa da sunan na fitar sunan Humaira. Tuni ta sallama ta ƙara cire ma kanta hasashen Humaira a cikinta, domin wannan shi ake kira da ɗan haƙƙin da ka raina shi yake tsole maka idanuwanka. Tunda suka zo, Mai Nasara bai samu ganawa da Humaira ba saboda mata, sai dai suka yi magana ta waya. Da daddare kuma suka haɗu da su ya Suleiman da ya Gaddafi, suka shiga cikin gari yawo saboda gidan su Humaira ya cika da mata, sai hidimar suna ake. Suna cikin garin Humaira ta kira shi tana shaida mai zuwan Surayya ita da mijinta. Dole suka dawo. Mai Nasara yana ta jin kunyar bai taɓa zuwa gidan Bashir ɗin ba, sai dai in Humaira ta zo Kano ta je wajenta. A waya ma shi ke ƙoƙarin kiransa suna gaisawa. Ganin wajen kwanan ya musu kaɗan yasa su baba suka yi magana, inda suka kai su gidan wani maƙocinsu Alhaji Salisu, wanda ake zaman mutunci sosai, domin da farko ma har Mai Nasara ya ce su kama hotel su zauna, sai su baba suka hana. Gidan Alhaji Salisu aka yi musu masauki, inda kuma matan shi suke da wainiya da su. Sashen babban ɗansa da zai yi aure wanda ke Malaysia yana karatun likita aka sauke su. Akwai komai na buƙatar rayuwa, abin sai wanda ya gani. Washe garin Juma'a aka tashi da sha'anin sunan 'yan biyu wanda suka ci sunan Fatima da Amina. Su Alima suka yi ta jayayya kan alkunyar da za a dinka musu. Humaira ta raba gardaman nasu, ta kira Mai Nasara ta tambaye shi wanda alkunyar za a dinka musu. Kai tsaye ya ce mata Fatima za su dinka ce mata Zaiba, ita kuma Amina za su dinka ce mata Zaina. Su kansu su Alima sun ji daɗin sunan, sai suka kuma yi na'am da zaɓin uba na gari ga 'ya'yansa. Da safen ranar suna, Mai Nasara ya kai Humaira asibiti, aka duba su ita da yaran, aka yi musu allura, kana suka dawo gida. Lokacin gidan ya cika ba masaka tsinke saboda mutane. Abinci kuma kala-kala aka yi, kama daga shinkafa jollof mai miya, alale, waina da kuma funkaso. Su Mai Nasara wainar aka kai musu da funkaso ɗin domin sun ce ba su buƙatar alale. Kayan sha kuwa mota guda ta juye musu. Yara sai wadaƙa suke da goran ruwa da lemo, suna sha suna zubarwa, sun ga abu a banza. Taro ya yi taro, Humaira sai shiga take tana fita. Daman kuma ya murja tun ana gobe suna ta yi mata kitso, ta kuma kira mai lallan kafa da hannu ta yi mata. Sabira tana nan da ita ake sha'ani da kuma ƙawayensu da suka yi makaranta tare sun musu kara, matan aurensu da 'yan matansu. Su Sharifa kuwa sun ɗau wanka, sai hotuna suke da wayoyinsu. Babu ruwansu, ba su dakata ba sai da Humaira ta kira su ta ce su karɓi abinci wajen ya Asiya su kai musu. Mai Nasara da Sharifa da Alima ne suka kai musu abincin a cikin gidan Alhaji Salisu. Lokacin ne kuma Musti ya kalla ido ya ga Sharifa, shi kenan ya susuce. Dalilin ma nacin kallanta da yake yi ne yasa Sharifan ta ce ma Alima ta zo su tafi, ita kuma ta tsaya wajen Ahil yana koɗa kyan da ta yi, domin daman ba tun yau ba Alima da Ahil tasu ta zo ɗaya sosai, wanda ko da ɓoyayyen wani abu bai furta ba. An sha suna, abin sai wanda ya gani, an ci an sha, kuma an ci naman kaji, shanaye biyu aka yanka da raguna biyar. Mai jego da su Zaiba sun sha kwalliya sai wanda ya gani. Su ma kamar uwarsu suna sakawa suna cirewa. Mai Nasara bai samu ganin Humaira ba sai da daddare ya kirawo ta ɗakin ya Gaddafi, suka ga juna, ya rungume ta yana gaya mata yayi kewarta ita da yaran sun daɗe tare. Sai wajen 10 ta koma cikin gida. Washe gari kuma zuwa wajen la'asar su Umma suka koma dukkan su tare suka wuce da Surayya da Bashir, bayan an gama cika musu kuloli da naman da aka soya na suna har da na daɗi na musamman wanda Momi za ta kai mai na sunan jikokinsa. Sallama da Humaira da Mai Nasara kamar ba za su rabu ba.
Da shi da 'ya'yansa kuwa kamar kar ya rabu da su, amma ba yadda zai yi, dole suka yi sallama da kowa suka koma Kano. Gida ya watse sai na jiki-jiki kawai. Washe gari kuma su Mai Nasara suka koma Legas da Momi da su Ziyada da su Ahil, wanda Umma ta cika su da kayan arziki. Su mu da ma a ranar suka koma da Wakin Tofa. Su Surayya daman 'yan gida ne, tun jiya suka wuce gida. Umma ta ce su Asiya za su rakota har gida ta yi musu godiya. Baki sun koma gidajensu lafiya, shi ma Mai Nasara ya koma bakin aikinsa da ƙudurinsa na barin aiki da wannan kamfanin saboda yana so matarsa da 'ya'yansa su dawo kusa da shi. Humaira kuma tana ci gaba da kula da kanta da su Zaina. Hajiya da Inna Larai ƙara taimaka mata tana jegonta cikin gata. Kafin su gama 40, su Zaina sun yi ƙiba sosai, sun yi bulbul, sun samu nono mai kyau. Ita kanta Humaira ta canja, ta zama wata babbar mace. Ya Asiya kuma ta ɗauki gyaran mai jego kafin ta koma Kaduna gidanta. Sosai ta zage tana gyara Humaira, wanda kafin ta yi 40 ta haɗe kanta sosai da kuma muradin mijinta. Bayan Humaira ta yi 40 bata zauna ba, ta zazzaga gidajen 'yan uwa saboda Mai Nasara ya kira ta yana faɗa kan karatun Mujadala da aka koma makaranta tuni an bar ta a baya. Humaira ba ta da ta cewa saboda tana ganin taya Mujadala za ta koma Kaduna ta zauna ita kaɗai saboda karatunta, dole ta zauna har lokacin da za ta koma gidajen siya. Asiya ta zagaya a gidan ya Murja ta kwana, inda aka mata kitso da ƙunshi. Ta yi 40 da kwana 3 Umma ta zo ta tafi da ita, ita da Mujadala da kayan gara na fannin kayan abinci. Umma na ta faɗa, amma Baba Hayatu ya ce ai an zama ɗaya, dole ta yi shiru. Umma ta matsa sai da Hajiya da Inna Balaraba suka biyo ta, ta ce tare da su za su mai da Humaira ɗakinta. Haka kuwa aka yi. Washe gari suka bi jirgi zuwa Legas har da su Hajiya da Inna Balaraban da Humaira, su Zaina da ita kanta. Humaira ta kai musu ziyara. Momi ta ji daɗi sosai, barin ma Daɗi da ya ɗauki 'yan jikokinsa na farko yana musu wasa. Su Ziyada kuwa suna faɗa kan yaran. Kwana ɗaya suka yi suka juyo, amma kafin su juyo sai da suka je har gidan su Ummin Ahil suka gaishe ta. Humaira ta kai mata su Zaina ta gansu ita da Abbu, suka saka mata albarka. Da suka koma Kano, Umma ta saka direba ya kai Humaira gidan Surayya, ta mata wuni, suka sha hira tare da bata wasu shawarwarin, sai yamma suka dawo gida. Washe gari kuma su Umma suka mai da Humaira gidanta na Kaduna. Kwanan su ɗaya suka baro ta ita da Mujadala da su Zaina. Humaira sai da ta yi kukan kewa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Ali Manzo ke cewa mu kasance a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.